Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda muka yi shura wajen kawo muku sahihan labarai daga faɗin duniya, za mu rankaya wato nahiyar Afirka, a inda jirgin namu zai sauka a jamhuriyar Nijar. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa ƙungiyar wato ƙasashen Afirka ta AU ta hana Firaministan Nijar shiga zauren taronta a Brazzaville. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ƙungiyar ƙasashen wato Afirka ta AU ta hana Firaministan Nijar shiga zauren taronta a wato Brazzaville. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta ƙi baiwa Firaministan riƙon ƙwarya na jamhuriyar Nijar, Ali Muhammad Lamine Zeine, damar shiga zauren taronta da ke gudana a birnin Brazzaville na Congo. Taron da ke tattaunawa dangane da rikicin ƙasar Libya, ƙasar da ke wato maƙwabtaka da Nijar. Bayyanar Lamine Zeine a taron na Brazzaville ya bayar da matuƙar mamaki, lura da cewa ƙungiyar ta dakatar da ƙasar daga shiga dukkanin harkokinta tun bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum da sojoji suka yi a watan Yulin da ya gabata. Wato taron babban kwamitin ƙungiyar ta AU, wanda shi ne karo na tara, ya gudana ne a ranar Litinin ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Congo wato Denis Sassou Nguesso, gabanin wato babban taron shiga tsakani da ƙungiyar shirya gudanarwa wato a watan Afrilu. Daga cikin waɗanda suka halarci taron akwai shugaban hukumar da ke kula da ƙungiyar wato Musa Faki Muhammad, da shugaban ƙungiyar na yanzu wato Azali wato Assoumani, da kuma wakili na musamman ga Majalisar Ɗinkin Duniya wato Abdullahi Bathily. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, duk da kasancewarsa a wurin taron, amma bai ba da gudunmawa a tattaunawar da aka yi ba. Tun farko, a wata sanarwa da fadar shugaban ƙasar Congo ta wallafa a shafinta na X da aka fi sani da Twitter ne ke bayyana cewa Firaministan na Nijar yana birnin wato Brazzaville domin halartar taron kwamitin ƙungiyar AU a kan wato rikicin Libya, duk kuwa da rashin miƙa masa wato goron gayyata. Sai dai wata majiya ta daban ta ce Congo da kanta ce ta gayyaci Nijar zuwa halartar taron, la'akari da irin rawar da za ta iya takawa a wurin warware rikicin na Libya. Hakan kuma ya kawo ƙarshen wannan rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda aka turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.